Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu ko da yaushe, kamar yadda kuke biyo mu. Alhamdulillahi, kamar yadda muke kawo muku saƙonni ga 'yan dambe a ko da yaushe. To a wannan rana akwai wani bawan Allah wanda ya ce a ba da wannan saƙo wanda za a ba Bahagon Ali Kawoji, wanda bawan Allah nan yake da suna ana ce masa Sardaunan Matasan Gedawa. Sardaunan Matasan Gedawa Bahagon Ali Kawoji, mazaunin Port Harcourt, ya ce a baka ₦3,000, Sokoto State, dan wa mako local government ne. Sardaunan Matasa Gedawa ya ce a baka ₦3,000. Me za ka ce da shi?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sardaunan Matasa.
Mai gida Sardauna, na gode ƙwarai, ga kuɗi an bani. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Allah ya rufe asiri. Allah ya ƙara buɗi. Na gode ƙwarai, a taya mu da addu'a.
To Bahagon Ali Kawoji, kamar yadda yake cewa yana jin daɗi da damben da kake yi, shi Sardaunan Matasa, amma ya ga kwana biyu idan ana dambe yana cewa Bahagon Ali Kawoji wai sai ya tsaya ce sai an kawo ruwa. Sai da Bahagon Ali Kawoji shige ya dambe. Wai Bahagon Ali Kawoji, wai tankin shan ruwa ne a cikin ka ko kuma yaya abin yake tukun?
To ai abin da ya sa dambe ina cewa a kawo ruwa, duk wanda ya yi dambe ya dambatu za ka gani yana gumi. To mutum ko da ya yi gumi babu abin da yake bi ban da sanyi. To in an hurza ma dan dambe, in yayi dambe ya gaji an hurza mai ruwa, to zai ji dama kuma zai ji ƙarfi ga jiki ne, zai ji kamar ma yanzu ya fara a dawo. To amma in babu ruwan ha an yi dambe mutum makoshi na ya bushe, sai a ban mu muwa yan dambe muna dibi da shi ma wanda ya yi dambe ma a bashi yana yayi nan bai samu an ka hurza mai ruwa ba.
Gaskiya.
Shi ke sa muna ina cewa ba a damben sai an kawo ruwa. Ko ba gaskiya ba?
To Bahagon Ali Kawoji, Sardaunan Matasan Gedawa, me za ka ce masa?
To gaskiya ne mai gida, a taya mu da addu'a, Allah ya ba mu sa'a. Jibi ranar Lahadi akwai aiki, akwai dambe insha Allahu. Ranar ajin da Aliyu ba akwai damben da za a taya mu da addu'a insha Allahu. Kuma da yadda Allah muna tunanin Allah ya sa an dace za mu kawo insha Allah rabbi.
To, Sardaunan Matasa Gedawa, sako ya je ga Bahagon Ali Kawoji, kuma kaji inda ya godiya da Waziri Labaran su Labaran kace shi ma a basu ₦1,000, shi ma Allah da muna sa ran zuwa wani luba da dadewa ba sako zai je hannunsa. Godiya dai muke, sai dai mu ce Allah saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kuke ta kula da yaran yan dambe, kai har da mu kanmu ba ku ƙyale mu ba, da kuma wato makaɗa da sauransu. To Sardaunan Matasan Gedawa mako local government, mazaunin Port Harcourt, ba abin da za a ce sai dai godiya. Mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kai, Allah ya wa dukiya albarka. Bahagon Ali Kawoji, me zaka ce a ƙarshe?
Gaskiya na gode ƙwarai, na gode ƙwarai mai gida Sardauna, Allah ya saka da alheri, Allah ya rufa asiri, na gode.
To. Ga dai Bahagon Ali Kawoji ne yana ɗaɗɗaura hannunsa wanda za su zo su fafata wasa yanzu da shi da Yalan Arewa cikin wannan wato wasa da za a yi na bikin wato autan na Aisha, kamar yadda kuke kallo dai kuna tare da.